Gidan mutuwa, House of Death. Wannan gidan da kuke gani a hoto ana kiran gidan da suna House of Death, ma'ana gidan mutuwa. Yana wani gari ne mai suna Amunu a cikin jihar Imo. Mutanen ƙauyen ba su san wanda ya gina gidan ba, haka kuma ba su san mai rayuwa a cikin gidan ba. Sannan dare na yi za a ga hasken wutar NEPA ta ko'ina, duk da cewa babu wata wayan wuta da ta sauka zuwa gidan, haka ma ba a jin wani ƙara na janareto. Abin da ya fi ba da tsoro shine babu wata ƙofa ta shiga gidan balle gate, duka gidan yana zagaye ne da katanga. A shekarar 2012 wani matashi mai suna Ebuka Ikechukwu ya yi yunƙurin sanin menene ke rayuwa a cikin gidan. Nan take ya yi tsalle ya haura katangar gidan, ganin yaron da ba a sake yi ba kenan har yau ɗin nan. Haka ko da tsuntsu ba ta bi ta saman gidan. A shekarar 2010 hukumar sauka da tashin jiragen sama ta jihar Imo mai suna Imo State Aviation Center ta haramta wa jirage bi ta saman gidan. Idan kuka lura da kyau za ku ga kaya tufafi an sanya su. Waɗannan tufafi suna canza kala lokaci bayan lokaci. An tabbatar da cewa a shekarar 2015 an hangi wata mata mai ɗauke da juna biyu a gefen taga tana kuka, fuskarta da jikinta jijjini. Daga ƙarshe ta kulle tagan. Tun ranar ba a san yadda ta ƙarƙe ba. Haka ma a shekarar 2018 wasu yara suna ƙwallo sai ta faɗa gidan. Nan da nan aka bugo ƙwallon daga cikin gidan ta dawo musu. Shi kuma yaron da ya buga ƙwallon ta faɗa gidan a wannan ranar da tsakar dare ya mutu. Kafin ya mutu iyayen yaron suka ce sun ji an ƙwanƙwasa musu ƙofa sau uku, sai suka ji murya aka ce musu yaron ake buƙata. Wannan gidan House of Dead yana Amebo Omo Anu kusa da School of Health, Imo State. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu daga tsafi da shirka da mutuwar wulaƙanci. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kare mu daga dukkan sharri. Idan wannan shine karanka na farko, muna roƙo daga danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.